فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen Suratul Tariq. Yau insha Allah za mu tashi a farkon Suratul A'la. Suratul A'la sura ce makiyya. Yana daga cikin manyan darussa da Suratul A'la take karantaswa shine matsayin Allah, kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tare. Dalilai da suka nuna Allah Allah ne kuma ba wani Allah kuma bayan Allah. Dalilan da suka nuna Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi, babu wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Sannan Suratul A'la ta yi zargi ga waɗanda suke fifita rayuwar duniya akan lahira. Yana daga cikin haɗari da rayuwar duniya take da shi shine ta yaudari bawa ya fifita ta akan lahirarsa. Sannan Allah ya ambata wannan wa'azi kuma annabawan da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an saukar musu da wannan wa'azin kuma sun yi wannan wa'azi. Allah ya sa mu dace. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Sabbi hisma rabbikal a'la. Allah ya ce ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka, ma'ana ka tsarkake Ubangijinka mafi ɗaukaka. Waɗansu malamin tafsiri suka ce sabbi hisma rabbikal a'la ma'anarsa ɗaya da fasabbih bismi rabbikal azim. Ka tsarkake Ubangijinka da sunansa mafi ɗaukaka. Ma'ana in za ka tsarkake Allah, ka tsarkake shi da sunayensa. Fasabbih, ka yi tasbihi, ka tsarkake Allah bismi rabbikal azim, da sunan Ubangijinka mai girma. Tasbihi shine tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga kowace irin tawaya da kowane irin aibi, kuma ta kowace fiska. Allah ya siffanta da kamala sakakkiya, cikakkiya ta kowace fiska. Allah ba shi da tawaya, ba shi da naƙasa, ba shi da aibi ta kowace fiska. To tasbihi shine tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga kowane irin aibi kuma ta kowace fiska aka jingina mishi wannan aibi. Jama'a mun fahimta? Umarni ne wurare da yawa a cikin Alƙur'ani game da tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Allah ce sabbi hisma rabbikal a'la, ka tsarkake Ubangijinka, ka tsarkake Allah ta hanyar ambatonsa da sunayensa mafiya tsarki da kuma ɗaukaka. Ka tsarkake shi, ka tsarkake sunayensa, ka tsarkake dukkan abin da ke alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Tasbihi yana daga cikin manyan ibadu wadda ke kusantar da bawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Tasbihi yana daga cikin manyan ibadu wadda ke kusantar da bawa da Ubangijinsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Annabi ya ce waɗansu kalmomi ne guda biyu. Waɗannan kalmomi sauƙaƙa ne a harshe a wajen faɗansu. Suna da nauyi a mizani, suna nauyaya sikelin bawa a ranar Allah. Idan mutum ya samu tasbihi masu yawa, to insha Allah ya samu tsira a gaba ga Allah. Yana daga cikin ayyukan da suka fi nauyaya sikelin bawa ranar alkiyama shine tasbihi da bawa yake yi domin tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, shine thaqilatani fil mizan. Suna da nauyi a cikin mizani waɗannan kalmomi guda biyu. Babban, Annabi ya ce habibatani ilar Rahman, ababan soyuwa ne a wajen Allah. Wato na daga cikin abin da Allah ke so yake ƙauna shine ya ce ana tasbihi, ana tsarkake shi. Saboda haka duk lokacin da zaka dukufa domin yin tasbihi, a lokacin kana wani abu ne da Allah yake so, insha Allah kai ma zai maka abin da kake so. Shi yasa mala'ikunsa yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Yusabbihuna al-laila wan nahar, suna tasbihin dare da wuni, la yafturun. Allah ya ce ba su kosa. Jama'a muna fahimta? Tasbihi aiki ne wanda ke sa bawa ya samu kusanci a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kuma cewa kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi waɗannan kalmomi guda biyu na tasbihi, Allah na son su. Ka tuna, yana daga cikin abin da za ka yi domin Allah ya so ka, don me kai ma kana yin abin da Allah yake so. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Da yawa cikin Alƙur'ani tasbihi kan biyo bayan kore wani aibi da aka jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mattakaza Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai riki ɗa ba, ya ce kuma babu wani abin bauta tare da shi, ba wani Allah da yake tare da Allah. Allah sai ya ce idan inda kuma akwai, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane abin bauta, ma'ana kowane Allah da ya tafi da abin da ya halitta, ma'ana da ya keɓance kansa da abin da shi ne ya mallaka, wala ala ba'duhum ala ba'din. Allah ce kuma da sashi yayi mamaya masashi. Subhanahu wata'ala amma yushrikun. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah daga abin da suke tarayya ma Allah da shi. Wa ma kana ma'ahu min ilahin. Allah ce babu wani Allah, ni ni ɗaya ne. Idan Allah ce inda kuma akwai, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, to da kowa ya janye nashi. Idan wannan yayi doka ma waɗanda ya halitta, to wancan sai ya fidda wani tsari daban da na wannan. Ganin tafiya ake a tsari ɗaya ya nuna wanda ya abin shi shi ɗaya ne. Jama'a mun fahimta? Idan wannan Allahn da ya halicce mu, mata idan suka ɗauki juna biyu suna haife cikinsu a wata 9, to wancan shi kuma wadda ya halitta daban, sai su kuma ya ce su dinga aihuwa a wata 3. Allah ce da tsarin ya canza. Haka ne ko ba haka ba? Idan wannan da ya halicci waɗannan da kunnuwa bibbiyu, wancan in ya zo halittar nashi sai ya musu hurhudu ko uku uku. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce inda mu biyu ne da haka zai dinga faruwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Mattakadallahu min waladin. Allah ya ce Allah ba shi da ɗa, bai riki ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma ba wani abin bauta tare da shi. Idan inda kuma akwai, la zahaba kulli ilahin bima khalaqa, da kowane abin bautan ya tafi da abin da ya halitta. Idan wannan ƙasan Allah kaza ne ya halicce ta, ya ce su yi aiki da Qur'ani da Sunna, To wancan kuma sai ya ce su yi aiki da constitution. Jama'a, mun fahimta? Wala ala ba'dhum ala ba'din. Allah ya ce kuma inda mu biyu ne ko mun fi biyu, to da ɗaya sai ya so ya danne ɗaya, ya zama ɗayan kawai ake ji. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Kaga da yake kore aibi ne da na ƙasa, sai aka shigo da tasbihi game da abin da mushrikai suke haɗa Allah da wani akan shi. Jama'a, muna fahimta? A wani gu ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Sake aya.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Subhanallahi rabbil arshi amma yasifun.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce law kana fihi ma alihatun, inda a ce cikin sama da ƙasa akwai waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, akwai waɗansu alloli illallahu ba Allah ba, lafasadata. Allah ce da sama da ƙasa da sun rikici. Jama'a, mun fahimta? Da an dinga rikici tsakanin waɗannan alloli ko ababen bauta koma bayan Allah. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. To duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala aka jingina mishi wani aibi ko wata naƙasa, sai ya kore, to sai a zo da tasbihi domin tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Jama'a, mun fahimta? Ya tsarkaka, tsarkaka ta kowace fiska. Ba a jingina mishi tawaya, tawaya ta kowace fiska. Me yasa? Saboda tsarkakakke ne da yake da cikakkiyar kamala kuma ta kowace fiska. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Allah ya ce kace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda bai da ɗa, bai riki ɗa ba. Wa kenan? Wa lam yakul lahu waliyyun min dhulli. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Kuma bai da abokin tarayya wajen gudanar da mulki. Kaga kamala cikakkiya. Shi bai da colleague. Shine wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi bai da kini, bai da tsara. Ba gwamnan da ya isa ya ce shi kadai zai mulki jiharsa, baya bukatan komishinoni ko wani wakili ko wani advisor, shi zai gudanar da mulkin. Ko shugaban ƙasa ya hau kan kujerar ya ce shi kadai zai gudanar da mulkin, bayi buƙatar wani, zai yiwu? Allah ya ce walam yakul lahu sharikun fil mulki. Allah kuma shi kadai yake gudanar da mulki. Shi kuma bai shawara da kowa wajen gudanar da mulki. Banda Allah akwai wadda yake da wannan kamalar? Bai da ita. Shi yasa wato malam guya ba, idan ka kalli al'amarin Allah, ka san kawai in ka riƙe shi komai ya zo daidai. In ka riƙe Allah komai ya zam daidai. In ka sake Allah kuma komai ya ɓaci. Komai ya ɓaci. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, bayi da abokin tarayya wajen gudanar da mulki. Walam yakul lahu waliyyun min az-zulli, sannan kuma bayi da wani majibanci da zai taimake shi. Duk wanda kaga Allah ya kusantar da shi gunsa, to an kusantar da shi ne don a ƙara daraja ma wadda aka kusantar da shi ɗin, ba don ya taimaki Allah ba. Bayi da wani da ya jibanta, annabi ne, manzo ne, mala'ika ne, wani salihin bawa ne, face duk wanda Allah ya kusantar da shi zuwa gare shi, to wannan bawan an kusantar da shi ne don a ɗaga darajarsa, amma ba don a yi shawara da shi akan wani abu ba.
Jama'a, mun fahimta? Wa kabbirhu takbira. Allah ya ce ku girmama shi iyakar girmama. To duk lokacin da wata tawaya ko aibi aka jingina ta ga Allah, wannan matsalar jama'a, inda a ce mutane za su fahimta yadda ya kamata a girmama Allah, a tsarkake Allah, kawai a ce maka masallaci ɗakin Allah ne, jingina shi da Allah, ai ya kamata hotonsa a zuciyarka ya zama daban. Ya kamata ka shigo da kiɗa ɗakin Allah? To rashin sanin waye Allah ya hana kiɗan, kai kuma ka sa a wayanka ka kawo cikin ɗakin. Kuma yau haka ya faru, gobe haka ya faru, jibi haka ya faru. Wanda ya san Allah ya zo masallaci ya sata? Jama'a, mun fahimta? Wato ka lura da mutanenmu a duniyarsu, ko wani aka nuna aka ce wannan abokin gwamna ne, sai kaga kimarsa ta ƙaru a gunsu cewa kawai abokin gwamna ne. Jama'a, mun fahimta? Wannan kuma sai aka nuna aka ce kayan Allah ne, amma sai kaga bai da kima a gun mutane. Sai kaga bai da kima a gun mutane. Allah ya ce sabbi hisma rabbikal a'la, ka tsarkake Ubangijinka, ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka, ka tsarkake duk abinda ke alaƙa da Ubangijinka. Ya zama yana da kima, yana da daraja, yana da matsayi abunka. Duk abin da ya shafi Ubangijinka ya zama wannan abun yana da daraja da kima da tsarki a gare ka. Jama'a, mun fahimta? Wannan zai bayu zuwa ga wannan Alƙur'ani. Ba cewa ake maganar Allah ba, wani daga ga a ƙasa zai ajiye Ƙur'anin ya ɗauki wayansa ya ɗora akan Ƙur'ani. Haka ne, malam Kusu? A ƙasa zai ajiye Ƙur'ani kuma ya ɗauki wayansa ko gilas ɗinsa ya ɗora akan Ƙur'ani. Wannan ya san Ƙur'ani? Ai ce maka kawai maganan Allah ne, ka san ya wuci wannan wasa da suka ce. To ka dubi yadda mutane suke mu'amalantar Ƙur'ani, ka dubi yadda iyaye suke ganin ‘ya'yansu suke mu'amalantar Ƙur'ani. Allazi khalaqa fasawwa, wanda shine yayi halitta ya daidaita halittar. Yanzu kuma ya fara bayani akan allantakarsa, wanda ba wanda ya isa ya shiga yayi kafaɗa da shi a wannan fage. Allazi khalaqa fasawwa shine yayi halitta ya kuma daidaita halittar. Ka ɗaga ido ka kalli dukkan halittun Allah. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba za ka taɓa ɗaga ido ka kalli halittar Allah, Allah yake kaga matsala. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba za ka taɓa ganin matsala a cikin halittar Allah ba. Duk abin da yayi ya daidaita. Ɗauko daga kanka, ka sauka kunnuwanka. Inda za a auna wannan kunnen da wannan kunnen daidai suke, girman su ɗaya. Allazi khalaqa fasawwa. Inda za a auna ramin hancinka da wannan da wannan girman su ɗaya, in ka miƙe hannayenka tsayin su ɗaya, daidai gwiwan hannu tsayin su ɗaya, in ka haɗa yatsun hagu da dama kowane yatsa da ɗan uwansa tsayin su ɗaya, ƙafafunka tsayin su ɗaya, setin gwiwa tsayin su ɗaya, komai ya daidaita shi. Akwai wanda zai iya wannan bayan Allah? To yadda ka gani a cikin halittarka, haka abun yake a cikin dabbobi, haka abun yake a cikin itatuwa da tsirrai, haka abin yake a cikin ƙwari. Allazi khalaqa fasawwa. Allazi khalaqa fasawwa. Shi yayi halitta ya kuma daidaita halittar, ya ɗora ta akan tsari mafi kyan tsari. Allazi khalaqa fasawwa. Sannan yadda kaga daidaito ba matsala a cikin halittar Allah, to haka Allah in yayi magana ita ma ba matsala.
Eh, domin wataƙila wannan da yake mutum yana gani zai duba jikinsa ya ga diri da Allah ya mishi ya sallama, amma in Allah ya yi magana sai ya zama yana ja. Ayoyi biyu ne, al'ayatu shar'iyya da al'ayatul kauniya. Waɗannan ayoyi da muke karantawa na Alƙur'ani, mun tashi a aya kaza, mun tsaya a aya kaza, ana ce musu al'ayatu shar'iyya. Al'ayatul kauniya su ne halittu, mu ne, dabbobi ne, itatuwa ne. To yadda kaga cikin halittar Allah ba kure, haka cikin maganganunsa ba kure, haka cikin ayyukansa ba kure, haka cikin hukuncinsa ba kure. Idan ya yi magana, maganar baka isa ka cimma gyara a cikinta ba. In ya yi aiki, aikin baka isa ka kama gyara a cikin aiki ba. To haka in ya yi hukunci, hukuncin ba gyara a cikinsa. Sai ya ce idan aka mutu aka zo rabon gado, ‘ya'ya namiji ya ɗauki kaso biyun ‘ya mace, akwai gyara a ciki? A'a. Yadda kaga cikin halitta baka ga gyara ba, wallahi haka cikin maganganunsa da hukuncinsa ba gyara a ciki. Cikin maganganunsa da hukuncinsa babu gyara a ciki. Alladhi khalaqa fasawwa. Duk maganar da kaji Allah yayi, duk maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, abin da ke kanka kawai sallamawa. Sallamawa. Amma a ce ka gano gyara cikin maganganun Allah, ka gano gyara cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zai yi ba. Yawa, sai dai in an samu matsala kuma daga tunaninka. Ya haka ne ai. Maras lafiya yakan koka abubuwa da yawa, in aka bashi abinci ya ci sai ya ji da ɗaci. To ai ba abincin ba ne da ɗaci, shine yake da matsala. To idan mutum ya zan bashi da lafiyayyen hankali, shine yake kiyasta daidai ko ba daidai ba a cikin maganganun Allah ko maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko a cikin wannan shari'a mai albarka. To yadda kaga Allah ya yi halitta, ya daidaita halittar, haka duk hukunci da ya yi, hukuncin daidaitacce ne. Eh, ko kwana 3 ne haka na ga wani ɗan bidiyo na wata mata ana hira da ita a gidan rediyo, tana cewa bin addinin nan zai kawo mana matsala a wajen shugabanci. Na ce to Najeriya matsalar da aka shiga an bi Allah ne? Dokan Allah ake bi? Ai matsala kan rayuwarki kin riga kin shiga matsala. Ba malam. Eh, to dokar dai ba dokan constitution ba ne, kuma ba dokan Allah ake hukuntawa ba. To dokan Allah ne ta sa mutane a cikin wannan matsala? Dokar Allah ba za ta taba sa wani a matsala ba. Ba za ta taba sa wani a matsala ba. Dokar Allah ba za ta taba sa wani a matsala ba. Kaga wannan constitution din, wallahi shine matsala. Shine matsala. Eh, shine matsala. Dokan Allah ba za ta taba sa wani, kuma ba a taba ba. To yaya Allah ma zai zo da tsari kuma ya sa wani a matsala? Ba zai yiwu ba. Eh, to irin wannan dama rashin sanin addini ne. Yau addinin daga nesa ake kallonsa. Ba a san shi ba. Ba a san shi ba. Ba a san shi ba. Eh, ita tana ganin in an ce mata su fito a yi komai da su, to nan ne matsala zai warware. Eh, a ba su mulki, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, nan ne matsalar za ta warware. Ai wanda yake da wannan tunanin ma bai san ta inda matsalar take ba. Allah ya shiri mutanenmu. Allah ya shiri mutanenmu. To yadda Allah ya daidaita komai a cikin halitta, haka Allah ya daidaita komai cikin al'amuransa. Wallahi babu wani abu, babu wani abu cikin hukuncin Allah in ba rahama. Babu wani abu cikin hukuncin Allah in ba alkhairi ba. Alladhi khalaqa fasawwa Wallazi qaddara fahada, shine kuma ya kaddara ma kowace halitta tsarinta, rayuwarta, fahada, kuma ya shiryas da ita yadda za ta gudanar da rayuwa. Allahu akbar. Wallazi qaddara, shi ya tsara ya kaddara ka zama namiji, fahada, sai ya dora ka kuma akan tsarin maza. Wallazi qaddara, shi ya kaddari jinsin mata, fahada, kuma ya shiryar da su zuwa ga tsari na rayuwarsu. Tinkiya, yadda aka yi ta a tinkiya, tsarinta sai aka mata ta sa bakinta a cikin abinci ta ci. Wallazi qaddara fahada, kai kuma sai aka tsara ma ka ɗauka ka sa a bakinka. Kai kuma in ka sa bakinka a ciki ba zai yi ba. Wallazi qaddara fahada. Qala rabbuna alladhi a'ata kulla shay'in khalaqahu thumma hada.
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Annabi Musa ya ba da amsa wa Fir'auna da ya tambaye shi game da Ubangiji, sai ya fito mishi da abun ololo. Rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalaqahu, Allah shi ya ba ma komai halittarsa, tsarinsa. Yatsu nawa nawa za a sa wa ɗan adam? Biyar biyar. Allah ce duk shi ya tsara wannan. Thumma hada, sannan kuma sai ya shiryas da su yadda za su yi amfani da su. Kai da kake da yatsu biyar a hannunka, sai kaga kamar normal ne haka. Inda tsautsayi zai zo, Allah ya sauke, a cire ɗaya, sai kaga yanayin hannun ya canza. Inda za a cire yatsa ɗaya a yatsun kafanka, yatsa ɗaya, sai tafiyar ka ta canza. Daidaituwar tafiyan yana alaƙa da tsayuwan yatsu biyar ɗin a kafanka. Haka idan wani ya taɓu, sai kaga jikin ya karkata. To haka Allah ya shirya da mutane, haka Allah ya shirya da mala'iku, haka Allah ya shirya da aljanu, haka Allah ya shirya da dabbobi, haka Allah ya shirya da itatuwa, haka Allah ya shirya da ƙwari, duka zuwa ga yaya za su gudanar da wannan halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Wallazi qaddara fa. Idan mutum na jin bayan gida, maimakon ya zubo, sai aka mishi waɗansu alamomi da zai ji. Idan yana cikin mutane sai ya fita, ba wanda ya san abin da ya fi da shi. Haka ne ko ba haka ba? Wannan alamar ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Inda ba ita, zuwa kasuwa zai yiwu? Inda ba ita, aikin ofis zai yiwu? Inda ba ita, sana'a zai yiwu? Ba zai yiwu ba.
Amin.
Yana fito da allantakansa ne ya nuna maka shi ne Allah. Aka yi alamomi da in kana jin bawali za ka ci, sai ka tashi ka fita. In ka gyara kanka, ka tsabtace kanka, ka fito ka yi ta turanci. Wani turancin da kake jin daga bayan gida ya fito ya zo bakin mic ɗin ya tsaya. Daga bayan gida ya fito ya zo cikin mic ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Amma akwai wanda ya sani? Babu. Allah ya rufa mishi asiri.
Gaskiya ne. Allah ya rufa mana asiri. Amin.
Haka ne, wanda ya samu matsala na jinya, wani bayan gidan yana fita bai sani. Shi kenan kuma larura ta zo. Ya zama ɗawainiya, ya zama ɗawainiya wa jama'arsa. Dukiya ta taɓu, jiki ya taɓu, tunani ya taɓu, kuma ana nan a cikin damuwa. Wadda Allah ya tsare mishi wannan, ya mai ni'ima ko bai mishi? Ya mishi. Shi yasa ai yana daga cikin wauta da nuna rashin cikan hankali, wato cikakken wadda bayi da hankali shine ɗan shaye-shaye.
Na'am.
Shi fa wadda bayi da hankali, idan hankalin ya gushe, Sai ya ɗaga hannu ya daki mahaifiyarsa. Idan hankali ya gushe, sai ya shiga masallaci ya yi fitsari. Idan hankali ya gushe, sai ya daki ɗansa ko ya daki mahaifinsa. Amma wannan kuma sai ya je ya sayi abin da zai gusar da hankalin da kuɗinsa ya zo ya sha. Ni'ima ce babba da Allah ya maka. Yaushe za ka yi amfani da abin da zai motsa maka wannan hankalin? Bambancinka da dabbobi hankali. Wallazi qaddara fahada. Allah shine ya kaddara rayuwa wa bayi, ya kuma shiryas da su zuwa ga yadda za su gudanar da rayuwarsu. Idan mutum yana buƙatar abu kaza, Allah sai ya sauƙaƙe mishi, ya tsara mishi yadda zai gudanar da abu. Duk jaririn da ka gani ya kama mama ya sha bayan an haife shi, haka Allah ya tsaro shi da kayansa. Ba koya mishi ake yi ba, ana ba shi mama sai ya kama kuma ya fara shi. Wallazi qaddara fahada, da Allah ya halicce sai ya tsara mishi yadda zai sha. Wallazi akhrajal mar'a, kuma shine wanda ya fitar da makiyaya, abin da za a ci, wajen da za a yi kiwo, masara, dawa, gero, shinkafa, ciyawa, ganyayyaki. Wallazi akhrajal mar'a, shi ya fitar da wurin da za a yi kiwo domin a rayu. Dabbobi ne, mutane ne, sauran halittu ne, duka Allah ya samar musu da makiyayarsu. Inda za ka gane Allah ne ya samar, za ka je ka samu ƙauyen da kudu da arewa, gabar da yamma, ba su da wani abu da suke mora da sunan gwamnati, amma suna da gun da za su yi kiwon dabbobinsu, suna da gun da za su noma abincinsu su ci. Jama'a mun fahimta? Wallazi akhrajal mar'a, Allah shine ya tsirar, ya fitar da wurin kiwo inda za a samu abinci na mutane da dabbobi da dukkan sauran halittu da suke bukatuwa zuwa ga wannan makiyaya. Allah ce shi ya fitar da shi. Ina jin suratu Abasa ne. Yace falyanzuril insanu ila ta'ami.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi, dan adam ya zauna yayi dubi, yayi nazari, Allah ya ce game da abincin da yake ci. Anna sababna al-ma'a sabba, Allah ce mu muke zubar da ruwa daga sama mai yawa kafin a samu abinci. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, Allah ce kuma sai mu tsaga ƙasa domin abincin ya fito. Akwai wanda yake bi gonansa ya tsaga wa masararsa yadda ƙasa za ta fashe don amfanin ya fito? Idan kuma aka lazimta maka haka, za ka ci riba a noman? Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, Allah ce sannan muka tsatsaga ƙasar yadda abincinsu zai fito. Fa ambatna fiha habba, Allah ce sai muka tsirar da dukkan dangin tsaba da ake riƙa a matsayin abinci. Gero ne, shinkafa ne, masara, alkama, duk abin da tsaba ne, Allah ya ce sai muka tsirar da shi. Fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba, Allah ce muka fitar da inabi da ciyawa. Ai kasan dai ciyawan yadda za a yi shi. Wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakla, da kuma zaitun.
Wa zaitunan wa nakla, da zaitun da dabinai, wa hada'ika gulba. Allah ya ce da gonaki manya da suke cike da itatuwa da ganyayyaki daban-daban. Wa fakihatan wa abba. Allah ya ce muka fitar muku da 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki da dabbobinku za su ci. Sai ce mata'an lakum wa li an'amikum, domin kyautata rayuwarku da jin daɗinku da kuma dabbobinku. Mata'an lakum, jin daɗi gare ku, rayuwa gare ku, amfani gare ku, wa li an'amikum, da kuma dabbobinku. Duka waɗannan ababa da Allah ya ambata, akwai wani mai yin su kuma bayan Allah? Babu. Babu. Sai a je a gama baje kolin technology ya kai ya ka duk wata harka ta technology, ka je ka dubi bayanta, ana fakewa ne da Ubangiji. Sola wannan a yi bayaninsa, a yi kaza, a yi kaza, ƙarshe da rana zai yi aiki. Duk ka je ka bi wata harkar technology, sai ka samu ana buga ƙirji ne da kayan Allah. Wallazi akhrajal mar'a, shine ya fitar da wadda ya fitar da makiyaya inda za ku kai dabbobin ku su ci abinci. La hawla wala quwwata illa billah. Inda a ce yadda kake cefanen gida masara, har da tumakinka ai za ka haɗa ka yi cefanen, ai da an samu matsala. Ba zai yi ba. A ce dai cefanen masara da komai abin da za a girkan da su za a yi, akwai wanda ya isa mai ƙaramin ƙarfi ya riƙe saniya guda? To sai ya fitar da makiyaya yadda za su samu abinci, ku naku ku je ku yi huɗa, ku yi komai, ku noma, su kuma ya fito musu da nasu su ci. Haka ne, yadda kake ji ana maganan akwai gandun daji, akwai namun daji a Yankari, a gandun daji waje kaza, duka kana jin gwamnatin jiha ko tarayya tana budget da su a kai musu abinci? Waye riƙe su? Allah. Allah. Ba a budget da su. A ce Yankari abincin da za a kai, ko da yake waɗannan azzaluman za su iya budget wa dabbobi ba. Malam, zalunci, zalunci a ƙasar nan malam. Zalunci. Wallahi ka ga mutum kamar bai yadda da alkiyama. Kamar bai yadda da alkiyama. To Allah shi ke riƙe da su. Waɗannan dabbobin jeji da ka gani, akwai dabbobin da su ba su ma cin ciyawa, nama ne abincinsu. Amma ba za a je a samu wani dabba ya mutu don bai samu abincinsa. Kun gane magana? Akwai dabban da shi ba ciyawa yake ci, nama ne abincinsa, yana jejin, kuma ba gwamnati ne take kai mishi naman. Kuma ba za a je a samu mushensa ya mutu a ce ya rasa abinci ba ne ya sa ya mutu. A jejin haka Allah ke sauƙaƙe mishi ababen da zai farauta ya ci ya rayu a jejin. Kai da kake gari ka bi Allah, ka ce Allah ba zai kula da kai ba. Allah ya samu dace. Faja'alahu gutha'an ahwa. Wannan makiyaya da Allah ya tsirar da ita, koriya shar, za a je a fidda amfani a ciki. Ga ciyawa kore shar, za a kai dabbobi su ci, su yi kiwo, su ƙoshi. Daga baya faja'alahu gutha'an ahwa. Allah sai ya mai da shi karmami, waje ne rididdigegge wanda ya ƙone ya yi baki. Idan gona ce an girbe ta, an tsince ta, An tattaka karan ya wuce. Wata shekara Allah sai sake rayar da waje. Idan ciyawa ce ta bushe, ta ƙone saboda wucewar ruwan sama, ta yi baƙi, ta lalace, baɗi saboda rayuwarku Allah sai sake rayar da waje.
Gaskiya ne.
Sai sake rayar da waje. Wannan koren waje, faja'alahu, Allah sai ya sanya shi, ya mai da shi gusa'an, ya zama waje ne rididdigegge, ahwa, wanda ya lalace, ya yi baƙi kamar ya ƙone. Wannan kuma dukkan waɗannan makiyaya haka suke samun kansu. Waje ne za ka yi tashi abin sha'awa, rani na yi sai ka ga kuma wajen ya canza. Inda damina za ta zo sai kuma wajen ya dawo raye, kuma a zo a fidda amfani, masu ciyawa su yi ciyawa, masu kawo dabbobinsu su kawo dabbobinsu, manoma su koma gona. Idan kuma aka yi damuna, wajen kuma sai ya bushe, baɗi kuma ku dawo, Allah ya sake raya muku wajen. Ka dubi jin kai na Allah zuwa ga bayinsa. Kuma haka yake kulawa da bayin tsawon shekara da shekara. Shi ya ba da ƙasar, shi zai tsiro da abincin, shi zai sa tsaba mazangarniyan abinci, sannan shi zai saukar da ruwan da zai yi bayi ma gonaki. Ito amma sai kaga wadda Allah ya mishi haka bai damu da Allah ba, ya je ya damu da wani azzalimi da ya hana shi walwala a rayuwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. To sai Allah ya ce,
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى.
Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa. Allah ce za mu karanta da kai alqur'ani ta yadda ba za ka manta da alqur'ani saboda yadda manzon Allah ke ɗoki da shauƙi na karanta alqur'ani, mala'ika Jibril na biya mishi na cafewa. Allah ce kwantar da hankalinka, za mu karanta da kai ta yadda ba za ka manta da shi. Inna alaina jam'ahu.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Allah ce za mu karantar da kai, mu ne za mu haɗa maka shi, mu ajiye maka shi a cikin ƙirjinka, mu ne za mu yi maka bayaninsa dalla-dalla. Allah ce to kar ka yi gaugawa, sannu ƙuri'uka falatinsa, za mu karanta da kai shi. Allah ce ba za ka manta da shi illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Domin yana daga cikin nau'i na shafe ayoyin Alƙur'ani shine a mantar da waɗannan ayoyin. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ma nansakh min ayatin aw nunsiha, abin da muka shafe na aya ko muka mantar da ita, na'ti bi khairin minha, to za mu zo da mafi alkhairin ta, aw misliha, ko kuma kwatankwacin ta. Jama'a mun fahimta? To idan an shafe aya, ko dai a ɗauke ta cancak ko a mantar da ita, ko kuma illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya gani. Normal mantawa akan manta. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja sahabbansa sallar asubahi, ya biyo kan wata aya ya buga ta gagara zuwa, ya je ya dawo, ya je ya dawo, yana sallama sai ya juya ya kalli mamu ya ce, Ubayyu ɗan Ka'abu bayi nan? Ya manya a tilawa kenan.
Ya ce ina nan manzan Allah. Ya ce to ya baka ɗaga ni ba? Ya ce ai ni tsammani nake Allah ya shafe ta ne. To mai gida ma kaga bai ɗaga ta ba. Ya ce a'a, ai da ka tunasar da ni ita. To haka Alƙur'ani yake. Duk yadda mutum ya gagara sai ya zo ya makale a alamtara. Haka ne, to Alƙur'ani kenan. Wannan kuma na daga cikin mu'ujiza na shi Alƙur'ani. Na daga cikin mu'ujiza na shi Alƙur'ani. Allah ya samu dace.
Amin.
Illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya so. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakfa. Allah shine yake sane da abin da yake bayyane da kuma abin da ya ɓoye. Innahu ya'lamul jahra, ya san, yana sanin abin da yake fili da abin da yake ɓoye. Dan kuma an koma zuwa ga kiyaye Allah. Duk abin da muke yi, Allah yana sani, na fili da na ɓoye. Ka zama mutumin kirki bai ɗaya. Ka zama mutumin kirki bai ɗaya. Ka kiyaye Allah a sarari, ka kiyaye Allah a ɓoye. Ka kiyaye Allah a sarari, ka kiyaye Allah a ɓoye. Allah yana sane da duk abin da ya bayyana da abin da ya ɓoye. Sawa'un minkum man asarra al-qawla.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Sawa'un minkum man asarra alqawla. Allah ce daidai ne a tsakaninku. Man asarra alqawla, wanda ya sirranta maganarsa, wa man jahara bihi, da wanda yayi a fili. Allah ce ni ɗaya ne abu. La ilaha illallah. Sawa'un minkum man asarra alqawla, daidai ne a cikinku man asarra alqawla, wanda ya sirranta magana, wa man jahara bihi, da wanda yayi a fili, wa man huwa mustakfin bil layli, da wanda sai da dare ya tsala aka ɗauke kafa kafin yayi furucin ko yayi aikin, wa man huwa saribun bin nahar, da wanda ya fita da rana a bakin titi. Allah ce duka. Wa man huwa mustakfin bil layli wa saribun bin nahar. Abunda aka yi cikin dare da abunda aka yi da rana, Allah ce ɗaya. Allah yana sani. A suratul Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litaksha.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Wa in tajhar bil qawli, Allah ya ce inda zaka bayyanar da zancenka kai yadda kowa zai ji, fa innahu ya'lamu sirra wa akfa. To ba wadda ka bayyanar ba, wadda kai a sirri da mafi boyuwa ma ya sani. Ka san ai yanzu akwai abun da yake sirrin ka ne, a ɗakin ka ne, wata ilba wadda ya sani sai kai. To akwai kuma lokacin da abun kan ne a ɗakin kan ne, kai ma za ka nema ka rasa ina yake. Allah ya ce to ni na san inda yake.
Allahu akbar.
Sirrinka kan ba kai ka san sirrinka ba, to akwai sirrin kan da kai ma yanzu ka ajiye baka san inda ka ajiye shi ba. Allah ya ce to na san abin da yake fili, na san abin da yake sirrance, na san abin da ya fi sirri ɓoya. To Allah yana sani. Wannan duka jan hankalin bayi ne zuwa ga duk abin da mutum zai yi, ya sani cewa Allah yana jinsa, Allah yana ganinsa. Wani yassiruka lil yusra. Allah ce kuma da mu sauƙaƙe maka zuwa ga sauƙi. Duk wata hanya da za ka cimma manufofinka, duk wata hanya da za ka isa zuwa ga isar da saƙon Allah, zuwa ga cin nasara, Allah ce za mu sauƙaƙe maka al'amuranka zuwa ga sauƙin da za ka ci nasara. Kuma haka Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka duk wanda ya ji tsoron Allah, shi ma Allah ke sauƙaƙe mishi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Idan mutum zai kiyaye dokokin Allah, ya zama mai tsoron Allah, Allah sai ya sa mai sauƙi cikin al'amuransa, sai ya sa mai sauƙi. To haka Allah ya sauƙaƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan hanyar, duk da jarrabawar da ke kan hanyar, amma ya isa zuwa ga nasara. Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana a nan. Sati mai zuwa sai mu zo mu dora. Allah ya sa mu dace. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.